Note. So ba wannan abin ya kawo ni ba. A jama'a, wai shin kuna da labarin cewa ƙasar Turai, watan European country, su ma sun fitar da nasu kuɗin yanar gizo-gizo kamar yadda America ta kawo mana Pi? To bari in gaya muku wani abu in ma ba ku sani ba. Interlink da na kawo muku kwanakin baya, na ce kowa ya je mai da hankali, ya je ya yi, kai ƙoƙari ka tara abin da ka tara, kuma kai ƙoƙari ka sanarwa na kusa da kai. Kakka nuna baƙin ciki, kakka nuna hasada, ka gaya mutane cewa ga wani abu da ya zo, kuɗi ne na yanar gizo-gizo, kyauta kuma ake yin sa. Don haka Interlink kuɗi ne na ƙasar European country kuma under America. Ka je ka bincike Interlink daga wani ƙasa yake, daga ƙasar America, watan California. Kamar yadda kaga Facebook ya zo daga California, kaga Chrome da Google da YouTube da email da sauran duk wani abin da ka sani na technology ya fito daga ina? Daga Silicon Valley, watan California, ƙasar America. Haka Interlink, haka Pi Network. To idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ni wannan aiki ne na ɗauko wa kaina, na ce zan ƙoƙari in zo in sanar da mutane. Idan kaga kana buƙatar kuɗi, za ka yi ƙoƙari kai ma ka shiga ka je a yi da kai. Ba kuɗi za ka saba, kyauta ne. So ka yi ƙoƙari, idan ka tashi za ka buɗe Interlink, me za ka yi? Za ka danna link, zai ce ka sa fuskar ka, kamar yadda kuka na sa fuska na haka, haka za ka sa. Kar ka sa hula a kanka, kar ka sa gilas, kuma kar ka yi a cikin duhu. Za su ɗauki hoton fuskar ka, shine ma'ana ka yi KYC. Sannan zan aje muku link a ƙasan comment na group ɗina, channel WhatsApp ɗina. Idan kana buƙata ka je kai joining domin ka rinka samun update. Idan ka buɗe Interlink, ana mining so shida a rana ake mining. So shida ake mining a rana, duk bayan awa 2 na ko. Yawwa, zan muku bayani a group yanda mining ɗin shi yake. Sanyi nake ji kuma ba wanda ni ma ban da lafiya kwana 2. So ka yi ƙoƙari ka je ka buɗe. Sannan idan ka buɗe, akwai group da ake ƙirƙira a under Interlink. In ka buɗe wannan group ɗin, za ka sa mutum 15 su ku haɗu ku dinga mining tare. Kun gane? Yawwa, ka yi ƙoƙari ka sanar da mutane. Interlink da kuke gani shi yana under European country ne. Kar ku manta, kamar yadda aka kawo muku Pi Network, kuna gani dai yaƙin duniya, kun ga abin da ke faruwa yi. To duk wa'annan kusa-kusan da nake kawo muku, nake cewa ka zo ka yi, suna ɗaya daga cikin kuɗin da za a koma a yi amfani da su nan gaba. Kun gane? So ka yi ƙoƙari ka samu ka ajiye, kar ka zo ka samu baka ajiye ba. In ma za ka saida wani a ciki, ka saida ka, amma ka tabbatar da ka ajiye wani. Kun gane? So wannan kankara da kuke gani a Turai, ba wani abin da yake suke yake wannan ɗin mutane sai wannan. Kun gan shi na dusar kankara ko ina, kun gani? Ko ina gari gashi nan duka ya cika da kankara. Nan ma.
Yawwa, to idan kana so ka buɗe wannan application ɗin, sai ka biyo ni mu je in gwada maka yanda ake sauke shi sannan a yi rijista. Da farko za ka nemo Play Store. Ga Play Store, sai ka taɓa Play Store. Kana zuwa Play Store, ka taɓa search, sai ka rubuta Interlink kamar haka. Sai ka taɓa search. Ga shi nan ya bayyana, sai ka taɓa install. Ka jira ya gama sauka. Yawwa, to ka ga gashi ya sauka. Yanzu zai install kenan. Yanzu yana installing. Yawwa, to masha Allah, gashi ya gama, sai ka danna open ɗin nan. Haka. Open. Sai ka ɗan jira kaɗan. Sai ka ɗan jira ya buɗe kaɗan. Sai ka danna allow. Yawwa, to masha Allah. Yanzu nan sai ka taɓa get started now ɗin nan. To da yake ne suka ce, "Are you ready? Sign up." Sai ka taɓa sign up. Yawwa. To Inda aka rubuta "Create your Starlink ID", abin da za ka sa lambobi guda shida ake so ka sa. Sai a misali sai ka sa lambobi guda shida. Bari in yi haka. 78 58. Idan misali idan ka sa lambobin ya gwado maka jan rubutu, to yana nufin akwai wanda ya taɓa yin amfani da irinsa. To ka ga yanzu ni tunda bai gwada min jan rubutu ba, normal ba wanda ya yi amfani da irinsa. To ka ga kamar haka, "This log ID has already been registered. Please try a different ID." Kaga suna gwada wani ya taɓa yin amfani da irinsa, in canja wani. Bari in canja. Bari in yi haka. Again. Bari in yi haka. To bari in yi amfani da wannan. Continue. Yawwa. To a nan za su ce mutum ya ƙirƙiri password. Let me try that way. Sai ka sa password guda shida a nan. A misali, sai sa continue. Sai ka ƙara maimaita shi a nan. Masha Allah. Continue. Yawwa, to nan sai ka zaɓi wannan na saman ƙarshen, sign up with Gmail. Sai ka taɓa shi haka. Sai ka ɗan jira ya ɗan yi loading. Yawwa, to sai ka zaɓi wannan na sama. Haka misali. Ka ɗan jira kaɗan yayi loading. To masha Allah, gashi ya gwada success. Yanzu ya gama kenan. Login to your new account now. Sai ka taɓa OK. OK. Masha Allah. Yanzu abin da za ka yi, sai ka taɓa login ɗin nan. Sai ka taɓa login. Yawwa, sai ka taɓa wannan login ɗin. Taɓa login. Yawwa, to yanzu gashi ya gwada ma ka sa fingerprint ɗinka. Idan kana so kuma ka sa number, bari in sa finger. To gashi nan ya gwada confirm. Sai ka taɓa confirm. Sai ka taɓa wannan mai alaman Google ɗin. In ka taɓa na saman ƙarshe na farkon. Mura nake yi gaba ɗaya. Yawwa, have got it. Masha Allah. Yanzu ya gama baki Allahu. Yawwa. Yanzu inda ake mine ɗin sai ka taɓa nan inda aka rubuta mine ɗin nan. Haka. Haka.
In ka rubuta mana, ka taɓa haka, zai kawo ka nan, sai ka sake taɓa nan. Ni already na riga da na yi mining. Ka taɓa, zai gwada ma done, sai ka taɓa done, shikenan. Za ka ga nan da lambobi ne amma ya dawo zero. Nan gashi yana gwada sauran awa 3 da minti 19 da ƴan sakanni a sake yin mining. Shi sau shida ake yin mining a rana dama. Sannan sai abu na gaba da ya kamata ka yi mai muhimmanci shine KYC. Sai ka yo back haka. In ka dawo nan, to yanda za ka yi KYC, sai ka duba nan sama inda wannan hoton kaman hoton kayan mutum ɗin nan, sai ka ci. Yawwa, in ya kawo ka nan, nan inda aka rubuta "I am human" ɗin nan, ga wani kore kore haka. Ni already na yi, shi yasa ya zama haka. Sai ka taɓa shi, in ka taɓa shi sai ka yi shi KYC sa bai da wahala. Fuskanka kawai za ka sa, za su gwada ma ka kalli ɓangaren hannun dama, sai ka juya kanka ka kalli ɓangaren hannun dama. Bayan ka saita fuskanka kenan, sai ka juya kanka, zai gwada good, sai zai gwada ma ka ƙara, sai ya gwada ma alaman ka ƙara juya kanka hannun hagu. Nan ma ka juya kanka hannun hagu, zai gwada good. Sai ya gwada ma ka ƙara ka ɗaga kanka sama. In ka ɗaga kanka sama ka kalli sama, zai gwada good a sama. Nan ma sai ya gwada ma ka sunkuyar da kanka ƙasa. In ka sunkuyar da kanka ƙasa, nan ma zai gwada good, shikenan, insha Allahu shikenan KYC ya gama. To bayan KYC ya gama, me ya kamata, me ya rage abin da ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi, sai ka sake shigowa nan ɗin dai wajen hoton alaman kan mutum nan, ka shigo haka, sai ka zo inda aka sa referral ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi ka zo nan, sai ka taɓa wannan human hash ɗin nan. Yawwa, in ka taɓa human hash ɗin nan, sai ka ɗan jawo shi sama, sai ka zo inda aka sa submit referral code ɗin nan, nan kenan. To me za ka sa a nan? Abin da za ka sa a nan shine sai ka sa wannan lambobi shidan da zan faɗa maka. Ka sa 61 65 32, 61 65 32, 61 65 32. Kana taɓawa a wajen korayen rubutun nan, zai gwada ma submit, sai ka taɓa submit ɗin. Kana sa submit ɗin nan, shikenan ka gama. Za su baka kyautan 0.5. Gashi nan a ƙasa sun sa "You received 0.5 human hash power from this referral." Sa wannan lambobin da kai shi yasa aka baka 0.5 ɗin. Ni already na sa, shi yasa suka bani, gashi nan. Saboda haka wannan bidiyon idan ya burge ka, kai sharing domin mutane ƴan uwa da yawa su amfana. Allah ya datar da mu.